Tsohon shugaban Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya riga da ya ba da mulki ga sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda a yau ya kama aiki. Bayan ba da mulkin da Muhammadu Buhari ya yi, bai yi wata wata ba Muhammadu Buhari ya hau jirgi don komawa mahaifarsa can birnin jihar can Daura, birnin jihar Katsina, inda Muhammadu Buhari ya samu kyakkyawar tarba daga al'ummar Daura, inda suka ce dama sun daɗe suna jiran wannan rana domin ya dawo su karɓi ɗan uwan nasu, domin kuwa yadda ya mutunta su kuma ya je wa ƙasa aiki tuƙuru ba dare ba rana. Don haka za su ware wannan rana domin su jinjina masa, domin kuwa Muhammadu Buharin sun bayyana cewa lallai Muhammadu Buharin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mutunta mahaifarsa bayan kammala wa'adinsa na mulki. Sai dai Muhammadu Buharin a yayin da yake jawabi ya ce zai ci gaba da shawartar abokin nasa kuma jagora kuma jagaba akan al'amuran siyasar Najeriya kuma zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu akan cewa lallai kar ya buɗe boda matuƙar yana son ya ci gaba da gudanar da al'amuransa cikin lumana. Wanda Bola Ahmed Tinubu a yayin da yake karɓar rantsuwa ya yi jawabi akan cewa zai yi aiki da wasu mutane domin a samo wa Najeriya zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa ta hanyoyin da duk suka dace za a bi a samar da wannan zaman lafiya. A daidai wannan gaba ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari yake ba da shawarar cewa kar a buɗe boda. Malam Muhammadu Buhari, wanda ya shafa shekara ɗaya har shekara 8 yana gudanar da mulkin Najeriya bisa doron wasu alƙawarruka wanda ya kasa cikawa. Alƙawarrukan da al'umma suke ganin lallai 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 Muhammadu Buhari ya kasa cika su. Muhammadu Buhari, wanda shine tsohon shugaban Najeriya a jiya, wanda a yau kuma Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulki kuma ya ci gaba da fara gudanar da mulki a faɗin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya tana cikin tsaka mai wuya kuma tana cikin wahalhalu, don haka 'yan Najeriya su yi ƙoƙari su ba shi haɗin kai domin ya gudanar da mulki cikin adalci da lumana. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce zai yi mulki ne ba tare da nuna wariyar launin fata ko kuma wariyar addini ko kuma na yare ba, ko kuma ya nuna wariya ta wani yanki ya fifita wasu zuwa wasu akan wasu. Bola Ahmed Tinubu, wanda a wajen rantsuwar ya jawabi wanda ya ɗauki hankalin al'umma. Sai dai a wajen rantsuwar an ga fuskokin shugabannin ƙasashe daban-daban wanda suka kawo ziyara, wanda suka zo wajen gudanar da rantsuwar ta Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jawabi akan al'amura da kuma yadda za a ciyar da ƙasa Najeriya, tare da yi wa 'yan Najeriya godiya bisa wannan dama da suka bashi. Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jagora a lokacin shekara ta 2015 wajen gudanar da kafa jam'iyyar APC tare da kawo Alhaji Muhammadu Buhari a matsayin wanda zai yi takara tare da abokinsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, suka yi wannan gwagwarmaya domin a gudanar da wancan al'amari. Sai dai jam'iyyar APC ta riga da ta cika alƙawari na cewa lallai bayan wa'adin da Buhari ya yi, shi kanshi Bola Ahmed Tinubu shine zai gaji kujerar Muhammadu Buhari. Bayan wannan alƙawari da jam'iyya ta yi kuma al'ummar Najeriya suka ƙara bawa Bola Ahmed Tinubu dama domin ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, kuma ya riga da ya zama yanzu, kuma ya riga ya karɓi rantsuwa, zai kama aiki ba dare ba rana. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce wasu da dama a cikin mutane suna ganin cewa ba zai iya gudanar da harkar mulki ba, kamar suna ganin bai da lafiya. Inda Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙwaƙwalwa ita ce take gudanar da mulki, ba lafiyar jiki ba. Mutum yana daga kwance ma zai iya gudanar da mulki kuma a samu zaman lafiya da walwala a cikin ƙasa. Don haka yana roƙon al'ummar Najeriya lallai lallai su yi mai addu'a domin ya ci gaba da gudanar da mulkinsa cikin lumana. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa ya janye tallafin man fetur da kuma wasu abubuwa da ake ganin cewa an shiga matsi, zai duba daga nan zuwa ranar Litinin. Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya a yanzu.
Kuma ya yi wa 'yan Najeriya fatan alkhairi, sannan ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya fatan alkhairi da jinjina masa bisa ayyukan alkhairin da ya kawo Najeriya, kuma yana mai addu'ar samun lafiya.